Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 42. Me laifin marainiyar Allah da ta cancanci wannan uwar tsawa da ka daka mata, ko kunyar idanuwa na baka ji ba? Me yasa za ka yi mata irin wannan cin fuskar? Har da yin wance kali da kallabinta, tamkar kashi ne ko abin kyama ya sauka akan jikinka. Ƙamshi fa ɗan kwalin yake Adnanu. Ina jiyo ƙamshinsa da hancina, amma ka yi wurgi da shi tamkar kashi ya sauka a jikinka. To ni ba zan ɗauki tozarci da musgunawa marainiyar Allah ba. Ba ta da kowa sai ni da iyayenka. Mu kaɗai muka rage gatanta, don haka wallahi ba zan iya zama inda za a dinga tozarta ta ana cusa baƙin ciki a zuciyarta ba. Alhalin jarrabawarta kaɗai na rasa iyaye da ƙaddarar da ya afka mata ya ishe ta baƙin ciki. Ka tashi maza ka bani waje, bana ƙaunar jin komai daga bakinka. Idan har ba kalaman neman yafiyan Ubangiji za ka furta akan tsawar da ka daka mata ba, bata ji ba bata gani ba. Sai ma abin alkhairi da ta yi maka, ta kawo maka abin da za ka ci har gabanka. Ina za ka kai haƙƙinta alhali ga ta can tana kukan da ban je na ga kalarsa ba. Da wani ido kake so na kalle ta na fara lallashinta, tunda ni na janyo mata ganin tijararka. Don da ban sanya ta kawo maka abinci ba, da bata ga wannan baƙin tijarar ba. Gwaggo ta dakata tana sake matso hawaye, tana ambaton sunan Inna Mairo, tana cewa ta yafe mata, an sanya marainiyar ta kuka, bata ji ba bata gani ba. Edi Dukku kuwa ga baki ɗaya daskarewa yayi, yana kallon Gwaggo tamkar ya samu TV. Wani irin shock ke shigarsa akan yadda Gwaggo ta ɗauki lamarin waccan black girl ɗin. Bai taɓa kawowa cewa akan yayi mata tsawa ne Gwaggo ta fusata ta taho tana faman matsar hawaye ba. Ya ɗauka wani gagarumin abu ne ya faru. Har ya fara jin tsoro a cikin zuciyarsa. Wai ashe wai dan an sanya waccan baƙar yarinyar kuka ne. Ɓacin rai ya lulluɓe zuciyarsa mai tsanani. Ya wani ɓalla Gwaggo hararen ƙasan ido yana faɗin, yanzu Gwaggo don ta sako min abin kanta a jiki na yi mata tsawa shine laifi da har zaki zo kina ɓata hawayenki a banza? Gwaggo ta sake fusata tana nuna shi da yatsa ta ce, au a banza nake zub da hawayen Adnan? Maza tashi ka bani waje tun baka sanya jini na ya hau don tsabar baƙin ciki ba. Ka sanya marainiyar Allah kuka ba tare da haƙƙi ba. Amma ka zo kana gaya min a banza nake ɓata hawayena saboda ka raina ni ko? Dariya ya kama Edi Dukku, amma ya haɗiye kayansa tsaf. Ya sake haɗe fuska ya ce, don Allah Gwaggo, wai wace iriyar soyayya ce kike wa yarinyar nan haka ne? Shikenan don kina jin tausayin tana marainiya ba za a iya kwaɓa mata ba kenan? So kike a barta ta yi duk abin da take so ta raina kowa saboda a kanta aka saukar da maraici da ƙaddarar fyaɗe? Ya kai ƙarshen kalamansa shi da kansa yana jin yadda kalmar ƙarshe na fyaɗe da ya faɗi ke dukan zuciyarsa. Gwaggo ta juya masa baya tare da turo ɗan kwalinta gaba ta ce, sai ka gaya wa ƙeyata ɗan kwali ya baka amsa. Na dai gaya maka ka tashi ka fita bani da sauran magana da kai. Kuma aka buɗe kunnuwanka da yau ka ji ni. In dai zaka ci gaba da yi wa Najima irin wannan wulaƙanci da tozarcin akan idanuna, to wallahi zan yafe ka in bar wa Zainabu kayanta. Na gaji da halin rainin hankalinka Adnan. Don kaga ina ƙaunar ka fiye da ƙima, ya sanya kake sake ɓarke sabbin shafukan iya shegenka a kaina ko? To ka sani a yanzu yadda nake jin Najima a zuciyata ya fi yadda nake jin ka. Tana gama furta kalaman ta tashi fu ta shige toilet ɗinta tare da bugo ƙofar da ƙarfin gaske. Edi Dukku idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir da jin irin waɗannan kalaman da ya kira su baƙaƙe a cikin zuciyarsa. Shi Gwaggo za ta yi wa tsawa har da baƙaƙen kalamai duk akan waccan baƙar halittar. Shi ya Gwaggo ke nanatawa cewa ta fi son ta a kansa. Why not? Kalmar ta subuto daga bakinsa ba tare da shiri ba. Sai ya kai hannu ya buge bakinsa, zuciyarsa na sake maimaita kalmar Naj da ya furta cikin wani irin salo da ya amsa kowa cikin kunnuwansa. Ya miƙe a hankali yana jin wani irin masifar ɓacin rai da kishi na rufe zuciyarsa. Har ya juyo kamar zai je ya yi nokin ya sanar da Gwaggo cewa ta gama baƙanta zuciyarsa Da za ta haɗa soyayyar da take masa da wata halitta. Sai kuma ya juya ya fice a fusace. Yana jin tsananin kishin yadda yarinyar ta shiga zuciyar Gwaggo farar ɗaya. Sannan blackface ɗin nata da sakakkan buyagin gashinta suka shiga gilmawa a idanuwansa. Ya haɗiye wani abu mai tauri a maƙoshinsa. Yana ji dukkanin jiki da zuciyarsa na amsar wasu baƙin lamura da ba zai iya fassara su ba. Har ya isa fat ɗinsa ɓacin rai ne fal zuciyarsa. Yana ayyana yadda zai yi Gwaggo rashin kirki ya bar garin ba tare da ya yi mata sallama ba. Domin ya san hakan da zai yi shine ƙarshen rashin mutuncin da zai ƙona zuciyarta har ta ji kwatankwacin abin da yake ji a yanzu na ɓacin rai. Gwaggo kuwa sai da ta tabbatar ya bar mata ɗakin, sannan ta fito daga toilet ɗin. Ta ja wani wawan tsaki tana faɗin, ja'irin banza mara mutunci. Ta ya ba zan nuna maka fushina akan marainiyar Allah ba? Ina tsananin tausayin Najima, irin tausayin da harshe ko bakina ba za su iya misaltawa ba Adnanu. Dole in nuna wa koma waye mai son ƙuntata rayuwar ta ɓacin raina. Domin ni kaɗai ne gare ta da za ta kalla ta ji daɗi. Sai ko uwarka mai zuciyar imanin da ta rungume ta tamkar 'yar cikinta. Idan ba Zainab ɗin ba, wa zai yi wa Kabiru wannan karar? Ita waccan baguwar matar Auta Ali, ina ma muka ga ƙiyarta bare ta rungumi jininsa. Gwaggo ta sake jan wani dogon tsakin, kai ka ce da wani take zancen ba ita kaɗai take kara ɗinta ba. Ta fito kai tsaye zuwa ɗakin Inna Mairo, inda ta tarar da Najima na nan tare da Nasirin tana rarrashinta. Tako tadda su zaune, Najima ta saki ranta suna taɓa hirar Nobel ɗin da take baiwa Nasirin labari. Gwaggo ta sauke ajiyar zuciyar murnar ganin Najimar ba kuka take yi ba, kamar yadda ta yi zaton za ta gani. Amma duk da hakan kallo ɗaya ta yi wa idanuwanta, ta gane ta yi kuka ta gode wa Allah. Sai ta zauna kusa da Najimar ta riƙo hannunta tana ba ta haƙuri akan tsawar da Adnan Dukku ya yi mata. Najima cikin raunin murya ta ce, Gwaggo, babu komai Gwaggo, ki daina bani haƙuri don girman Allah. Gwaggo ta ci gaba da lallamin Najima da nuna mata cewa halinsa ne sai shi. Sai dai su dinga sanya shi addu'a. Allah ya rage masa wannan zafin zuciyar da saurin hasala. Najima duk zancensa ya gundure ta, tana nuna Gwaggo komai ya wuce. Amma ita ta dage sai baiwa Nasirin labarin yadda suka rabu da shi take yi. Sai da Nasirin ta tashi ta ce za ta koma ɓangaren su, ta ɗauko kayan baccinta. Sannan Gwaggo ta miƙe ta yi masa sai da safe, ta wuce ɗakinta. Zuciyarta fes ganin Najima ta saki ranta. Nasirin komawa ta yi ta ɗauko kayan baccinta, ta dawo suka kwanta tare da Najima a nan ɗakin Inna Mairon. Najima ta jima a kwance bacci ya ƙi zuwar mata, sai tarin tunanuka da suka addabi zuciyarta. Tana mai tariyo dukkanin abin da ya wanzu a yinin. Kama daga dawowarsu garin har zuwa kiran da Uncle Musin ya yi mata, da saƙon da ya turo yana gaya mata wai ya yi missing ɗinta. Kanta ya sake ɗaurewa da shiga ruɗani da son gano me yake nufi da hakan. Kanta ya sake ɗaurewa. Me yasa zai dinga kiranta da wani baby kamar ta 'yar iska ko budurwarsa? Haka nan dai ta gaji da caja kwanyarta da tarin tambayoyin da bata san amsarsu ba. Daga bisani bacci ya lallaɓo ya sace ta. Washegari misalin ƙarfe 9 na safe, Najima da Nasirin suka fito daga ɓangaren Gwaggo zuwa na Momi. Kai tsaye kuma ɓangaren Dadi suka isa domin fara miƙa gaisuwarsu gare shi. Ya amsa da kulawa yana tambayar Najima akan karatun da suka fara ɗauka a jiya. Tana murmushi take sanar da shi cewa sun fara fahimta alhamdulillah. Ba su tadda Momi a nan ba, da alamu tana ciki tana wata sabgar. Za su fice kenan daga falon. Dadi ya kirayi sunan Najima. Sai ta dawo da baya, ita kuma Nasirin ta ƙarasa ficewa daga falon. Sakamakon kiran da ya shigo wayarta. Dadi ya ce da Najima ta yi masa kiran Momi. Ta amsa tana fitowa ta nufi hanyar ɗakin Momi. Sai dai tana isa bakin ƙofar shiga ɗakin, ta fara jiyo sautin muryar Momi na faɗin, babu abin da nake so da kai Adnan, irin ka ji tsoron Allah akan duk abin da zaka aikata a rayuwarka. Duk wani abu da zaka yi min na jin daɗi ba zai faranta raina irin a ce ka gyara halayenka da ɗabi'unka ba. Burina da addu'ata a kullum shine ka rabu da abokanan banza, Ka zama cikakken mutumin kirki irin mahaifinka. Duniya ba ta da tabbas, Edi. Don haka ka shiga nutsuwarka, ka watsar da duk wani shashanci da 'yan iskan gari. Kai ba ƙaramin yaro ba ne ɗan shekara 10 ko 15. Bari a ce har yanzu baka tantance fari da baƙi a rayuwa ba. Ka yi girman da ya kamata a ce kai ne za ka riƙa wa ƙannenka nasiha akan gina kyakkyawar rayuwa mai riƙe da nagarta da tarbiyya irin ta addini. Kai ne shan ƙwaya, kai ne bin matan banza a kulob, kai ne baƙin rai da faɗin rai saboda kana taƙama da kyawun da ba kai ne ka zaɓi zuwanka duniya a siffar da ka zo da shi ba. To ka sani, kuɗi da duk wata ni'ima ta duniya mai ƙarewa ce. Daga zaran ka mutu kuma kyawawan ayyukanka su kaɗai ne abin da za su cece ka, su taya ka kwanciyan kabari. Don haka ka siffanta da mutanen ƙwarai. Ka gyara waɗannan munanan ɗabi'un naka da sam bana ƙaunarsu. Ka rungumi matarka, ka sauke dukkanin haƙƙinta da ke kanka. Kar ka yadda ka cutar da rayuwarta ko ka yi abin da zai zub da mutuncinta da namu. Duk da cewa kana kan zubarwan a yanzu haka. Momi ta dakata tana duban yadda Adnan Dukku ya yi ƙasa da kansa. Dukkanin kalamanta na masa yawo a kunyarsa. Bai taɓa jin zuciyarsa ta yi rauni irin na yau ba. Bai taɓa jin ya muzanta ya ji kunya a gaban Momi akan irin abin da yake aikatawa ba irin yau ɗin. Kunya da wani irin nauyi ya dabaibaye shi. Ya dago manyan idanuwansa ya ɗaura akan Momi lokacin da ita ma take dubansa. Sai idanuwansu ya shige cikin na juna. Wani irin chemistry ya yi aikinsa. Kowanne cikinsu na jin tsananin ƙauna irin ta ɗa da uwa da baya misaltuwa. Ya sauke kansa ƙasa yana buɗe baki a hankali ya ce, "Momi, ki yi haƙuri, zan sauya. Wallahi zan sauya zuwa duk yadda kuke son ganina. Amma hakan ba zai faru ba sai da ƙarfin addu'ar ku gare ni. Maganar da ake gaya muku akan tarayyata da mata, wallahi har da sharri a cikinsa, Momi. Domin ban taɓa lalata 'yar kowa ba. Ban taɓa yin komai da ɗiyar wani ba da ya wuce Rama." Ya kasa ƙarasawa tunowa da ya da Momi fa yake magana ba Gwaggo da ya saba sakin baki ya yi abin da ke ransa ba tare da ya ji kunya ba. Momi ta cije baki tana jin ciwon halaye da ɗabi'un da ya ɗebo marasa kyau daga waje ya dawo da shi ƙasarsa ta haihuwa. Ta fara zazzaga masa faɗa kafin ta dawo nasiha, tana nusar da shi illar zina, ƙarama ce ko babba. Ta rufe maganarta da cewa, idan har ni na kawo ka duniya kuma ina da girman haƙƙi a kanka Adnan, to ni Zainab na haramta maka zuwa duk wani gidan aikata fasadi. Domin ban ga abin da ka nema ka rasa a wajen matarka ba. Kowace irin sutura suke sakawa da yake ruɗan ku, ka siya mata ta sanya maka su a cikin gidanka, ta bayyana maka abin da suke bayyanawar a waje yake jan hankulanku. Idan rawan banza da juya ƙugun da suke muku ne ke jan ranku, sai ta dinga yi maka tunda Allah ya sa tana tsananin ƙaunarka. Na tabbatar Hannatu ba za ta gaza ba, ba za ta taɓa gazawa wajen yin duk abin da ta san zai jawo hankalinka ba, domin an jarabci zuciyarta da makauniyar soyayya a kanka. Ta sake dakatawa tana masa wani irin duba da ba za a iya fassara na tsananin ƙaunarsa da take dannewa ba ne, ko na takaicin halayensa da ɗabi'unsa da ko kaɗan ba su yi mata ba. Edi Dukku dai ji ya yi jinin jikinsa ga baki ɗaya ya daskare. Wani yanayi mai tsanani na shigarsa, domin barin zuwansa kulob ba ƙaramin babban lamari ba ne da yake ganin girmansa, saboda ya yi muguwan sabo da zuwan. Ya dago manyan idanuwansa da suka sauya sosai, ya ɗora a kan Momi yana faɗin, Allah ya bani ikon bin umarninki Momi, amma ban yi miki alƙawarin duk ran da zuciyata ta fi ƙarfina ba zan leƙa ba, domin abu ne da na yi sabo da shi tsayin shekaru. Barin zuwa a lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala. Ya ƙare magana cikin tsananin raunin muryar da ya taɓa zuciyar Momi sosai. Amma a zahiri sam ba za ka gano raunin ba, domin ta haɗe fuskar ta babu alamun sassauci. Ta aika masa wani irin kallo tana gaskata dukkanin kalamansa. Domin san bai iya yin ƙarya don a so shi ba, yakan faɗi iyakar gaskiyarsa da abin da zai iya aikatawa, ko da za a tsire sa ne. Ta sassauta fuskarta ta ci gaba da yi masa nasihu masu ratsa jiki da zuciya. Domin ta gama gano sai ta ajiye duk wani kunyan ɗan fari da kawaici, ta jawo shi a jiki, ta nuna masa hanyar da ya dace ya bi ya gyara rayuwarsa.
Najima da ke tsaye daga bakin ƙofar tamkar an dasa ta tana sauraron dukkanin tattaunawar uwa da ɗan. Sai tausayin Momi ya kama ta, domin tana ji a ranta tamkar ba ita ce ta haifi wannan mai shegiyar zuciya da kaushin halin ba. Daidai tana shirin juyawa ta bar wajen, shi kuma ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito. Idanuwansa suka sauka a kanta, tana mai yin gaggawar waiwayowa domin ganin mai fitowar. Cikin rashin sa'a sai idanuwanta ya sauka a kansa. Yana sanye cikin wani blue black ɗin Filtex mai shegiyar tsada, sai ɗaukar ido take. Ko maƙiyinsa ta sani sai ya shaidi cewa Adnan Dukku kyakkyawa ne first class. Ta ɗauke idanuwanta da gaggawa, tana juyawa cikin sassarfa ta fito daga cikin corridor ɗin. A nan tsakiyar falon ta ci birki tana laluban sita ta zauna tare da sauke numfashi. A ɓangaren Edi Dukku wani matsiyacin tsaki ya ja. Yana ji zuciyarsa na cika da matuƙar jin zafin yarinyar. Bai san dalilin da ya sanya yake jin wani irin ƙunci a duk sanda idanuwansa suka sauka akan wannan black beauty face ɗin nata ba. Ya ratso cikin falon yana sake haɗe girar sama da ta ƙasa. Dab da zai gifta ta ya wuce ya jiyo wani sassanyen muryar nata na gaida shi. Ya tsaya cak tare da waiwayowa ya ware waɗannan manyan idanuwan nasa a kanta. Wani irin kallo yake mata na sama da ƙasa. Zuciyarsa na harba masa da jin wani irin matsanancin haushinta. Cikin wannan miskilalliyar muryar tasa ya nuna ta da yatsansa. Ya furta, "Kar ki kuskura ki sake gigin gaida ni a ko'ina kika ganni, domin ba na son shishigi da wuce wuri, stupid. I hate you, nonsense." Daga haka ya wani irin juyawa ya shige side ɗin Momi. Ya bar Najima a zaune tamkar wacce aka dasa. Ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne. Kamar yadda ta ji zuciyarta ta yi wani irin bushewa a karon farko. Ta nemi dukkanin raunin da ke kama ta akan iya disginsa ta rasa. Sai wani irin zafi da take ji daga can ƙasan zuciyarta. Ta ɗan lumshe idanuwanta ta buɗe su, tana zuƙan numfashi da iskar cikin falon da ya rine da wannan mayataccen ƙamshin nasa. Karon farko da aka gaya mata maganar da ya ƙona zuciyarta da ruhinta, amma ta kasa yin kuka. Idanuwanta suka ƙame ƙaf, babu alamun hawaye za su taru bari har su zubo mata. Fitarwar Momi ya sanya ta saurin sake nutsuwa, tana ƙoƙarin haɗiye wani abu mai masifan tauri da ya tsaya mata a maƙoshinta. Ta fisgo kalaman gaisuwa da ƙyar daga bakinta ta furta wa Momi. Momin ta amsa da kulawa tana tambayar Najima ko ta jima da shigowa ne? Najima ta sanar da ita bata jima ba. Kafin su ta sanar da ita Dadi yana neman ta. Momin na wucewa ɓangaren Dadi ta yi saurin baro side ɗin baki ɗaya ta koma ɓangaren Gwaggo. Ko kaɗan bata yi sha'awar shiga ɗakin Nasirin ba, saboda ranta a jagule da kalaman Edi Dukku yake. Kalaman da suka yi masifar zama a kwanyarta, ta yi musu wani kyakkyawar adani da ba za ta taɓa manta su ba ko da wasa. Bata samu Gwaggo a falo ba sai ta bawa. Tana zaune tana kallo kasancewar akwai wuta. Ta yi mata sannu tana wucewa kai tsaye zuwa ɗakinta. Ta zauna bisa sofa tana kai hannu ta dafe kanta da yawan irin sarawa. Ta lumshe idanuwanta tana jin tsananin ciwon da kan ke mata. Ta buɗe idanun tana sauke ganinta akan wayarta. Sai ta janyo wayar a hankali tana cire ta daga silent. Ƙarar shigowar saƙo ya ja hankalinta. Sai ta buɗe wayar idanuwanta na sauka akan private number da aka turo saƙon da shi. Tana buɗe saƙon kanta ya sake sara mata da wani irin matsanancin ciwo. Ta ja baya ta jingina da jikin sofa tana ambaton sunan Allah a bayyane. Ta sake buɗe idanuwanta akan rubutun da ke zane a jikin allon screen ɗin wayar tata. Tana jin wani irin jiri na fara ɗibarta a zaunen da take. No matter how busy am, zuciyata ba ta taɓa iya daina tunaninki baby. Tun daga ran da idanuwa suka sauka a kanki, na gane cewa ke ce irin macen da nake mafarkin na mallaka. I love you baby, from Uncle Muhsin. Da wani zafin nama da rawa hannu ta share saƙon. Tana ji dukkanin jikinta na sake ɗaukar rawa. Wani irin zazzaɓi zazzaɓi ta ji yana taso mata. Sai ta zame a hankali ta yi kwance bisa sofar tana dunƙule jikinta. Tana jin wani irin sanyi na shigarta na kamuwar zazzaɓi.
Idanuwanta ta rintse tana ji baki ɗaya duniyar na juyawa da ita. Kanta ya yi masifar ɗaukar caji, yana mata wani irin ciwo da take ji tamkar kwanyarta za ta rabe gida biyu. Idanunta suka sake soyewa rayau, babu alamun ruwan hawaye. Sai tsananin zafi da ciwon da take ji a cikin zuciyarta. Wani irin tashin hankali take hangowa a rayuwarta. Irin tashin hankalin da zai ƙarasa ruguza dukkanin jarumta da ƙarfin zuciyarta. Domin ba ta jin cewa in dai waɗannan munanan kalaman masu kama da babban zunubin da aka haramta wa bawa furta su suka ci gaba da ratsowa cikin duniyarta daga mutumin da bata taɓa zato ko tsammani ba, to tabbas zuciyarta za ta yi bugawa farat ɗaya ne, irin yadda Inna Mairo ta yi ta bar gidan duniya. Tabbas idan har Uncle Musin bai daina hargitsa kwanyarta da waɗannan zunubabbun kalaman nasa ba, za ta iya rasa numfashinta a dare guda. Wani irin zafin zazzaɓi ne ya sake rufe jikinta rub. Kankace kwabo jikinta ya fara wani irin rawar sanyi. Haƙoranta suka shiga karo da juna, tana sake dunƙule jikinta waje guda. Tamkar wacce aka jefo cikin ɗakin haka Gwaggo ta shigo. Idanuwanta suka sauka akan Najima da zuwa lokacin ta yi flat a saman sofa tana rawar sanyi. Ta saki salati tana isowa wajen tare da zama ta kamo hannuwan Najima da ta su sun kamu da zafin zazzaɓin. Cikin matsanancin tashin hankali Gwaggo ke faɗin, "Subhanallah, Najima baki da lafiya ne dama? Me yake damun ki ni Hauwa'u?"
Mata tau, ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura yadda kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina, ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa mini shi, magani ne sadidan. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin yi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.